Ga yar magen nan. Kamo! Ungo kai! Yar magen kenan. A na Ebola wanda za su dambe da zai zina da shi da shagon bagon 'yan sanda a nan Marabanyan yaki na Idris Ɓanɓarewa. Yar mage kenan. Yar mage na Ebola. Yar mage kenan. Abdullahi na shagon bagon 'yan sanda. Wanda za su dambe da shi da yar mage a nan Marabanyan ya gidan Idris Ɓanɓarewa. Shagon bagon 'yan sanda Abdullahi.
Allah don saman bakwai.
Bana dukan nasa.
Wallahi da
To ga shagon bagon 'yan sandan nan yana ta gaisa da masoya da ɓangaren Jamus wanda za su dambe da shi da yar mage
ya tabbatar kallo gaba ɗaya auta.
na Ebola a nan Marabanyan ya gidan Idris Ɓanɓarewa. Ta gashi bago. Yawwa. Ta.
Ina alin ba ta saka. Ina Allah ya kai mu rana a ta yau.
Ta.
Za mu yi ado wa alin ba ta.
Idan Allah kai mu rana a yau akwai ajo na Alin Bata Isakka a wannan gidan na Idris Ɓanɓarewa.
Sai gida za mu yi idan Allah ya kai mu rana a ta
Alin Bata Isakka ajansa ranar Lahadi.
yau. Wasan soja ya ce a gaya maka.
Ta.
Tun ran da kuka kira ka dan ba a maraba, duk abin da kake yi sai ka bari ka zo. Kuma yan kallon da suke masoyan kai kulawa ko jama'a, wallahi kana da masoya sun Jamus. Suka ce tun Allah mu maka ajo a nan gidan, kuma na maka alƙawarin ajo a cikin wannan gida. Saboda haka amma in Allah ya kai mu rana a yau za a yi na alin ba ta sarka. Saboda haka idan ajo ya kara zagayowa ya zagayo ya dawo kudu, za mu maka ajo a gidan nan. Wasan soja ya ce a maka wannan abu, kuma na ce na yi. Ba na za mu gashi ya ce a maka, na ce na yi.
Ta.
Kuma suka ce idan aka mu rana akwai kyauta na musamman.
A alkawali daga bakin Idris Ɓanɓarewa a ya ce ya ma Elmage alkawalin ajo a wannan gida idan ajo ya dawo ɓangaren kudu. Idan Allah kai mu kuma rana a cewa akwai ajan Alin Bata Isaka. Yanzu dai yar mage za su buga dambe da shi da shagon bahagon 'yan sanda a nan Marabanyan ya ga yar mage yana ta godiya akan wannan albishir da aka mai na ajo. Ta.
Yanzu za a fara dambe tsakanin shagon ba ya sanda.
Yar mage shagon bahagon 'yan sanda. An yar mage gema.
Jimana bari ka bar waya.
Ta ga yar magen nan wanda za su yi dambe yanzu yanzu nan a nan gidan Idris Ɓanɓarewa. Ta yar mage ga shi yana ta gaisa da masoyansa a kudu da arewa da gurmaɗa.
Shagon ba
Shagon bago 'yan sanda shi ma ga shi nan zai ƙara koma ya ƙara gaisa da masoya wanda za su yi dambe yanzu yanzu nan a nan Marabanyan ya damben kuɗi.
daga jihar Kano. Akwai yau kuma sun danna ku da tafi babu kuni yau.
Ta.
To ga damben har ga hura turmi na farko. A shagon bagon 'yan sanda shine mai a farin baza da jar hula, sai kuma yar mage shine mai jan baza da hula aka da safa. Ga damben nan, ga damben nan, yar mage baki daɗin goyo, shagon bagon 'yan sanda, yar mage. Rana ce shagon bago 'yan sanda ya samu sa'a ya buge shagon ɗan asibi, yau kuma gashi nan da shi da yar mage za a yi ta gama a nan Maraban Nyanya gidan Idris Ɓanɓarewa. Ta idan Allah da ya kai mu ranar a ce a mai gidan Idris Ɓanɓarewa ya sa wa Alin ba ta saka ajo a wannan gida na Maraban Nyanya, inda kuma ya ma yar mage albishirin idan ajo ya dawo ɓangaren kudu shi ma za a mai sakamakon gudunmawar da yake bada wannan gidan a kowane lokaci aka sa mai damban kuɗi yana zuwa nan Maraban Nyanya. To ga damban nan, yar mage ya kai har ya so biyu, shagon bago, yar mage, ga damban nan. Eh, damban mace ce mai ciki sai an gama, sai an haifa ake gane mai ta haifa. Ga damban nan wa, yar mage, yar mage, shagon bago, yar mage, shagon bago, ga damban nan, yar mage, shagon bago, yar mage ba ki daɗin goyo, shagon bago, ga damban nan, yar mage, shagon bago 'yan sanda, yar mage, ga damban nan kai tsaye daga nan Maraban Nyanya gidan Idris Ɓanɓarewa. Yar mage, shagon bago 'yan sanda, ga damban nan wa. Ta a ce a hura a basu ruwa su dawo dambe. Ta ba shi ma gashi nan dai ana ta bai shawara. Ko an dawo turmi na biyu, yar mage baki daɗin boyo da shi da shagon bago 'yan sanda. An dawo turmi na biyu, shagon bago 'yan sanda, yar mage, shagon bago 'yan sanda, yar mage, yar mage, yar mage, shagon bago. La ilaha illallah, yar mage ya samu sa'ansa ya sumar da shi wallahi. Kai tsaye a nan Maraban Nyanya gidan Idris Ɓanɓarewa. Yan kallo nan suna ta murna a wannan damban da aka yi yanzu. Yayin kallo nan suna ta murna. Shagon bago nan gashi nan dai yar mage ana masoya suna ta mai abin alheri a wannan damban da suka yi yanzu yanzu na nan Maraban Nyanya. Kai kai dukkan gwarkwaro ne.
Shagon ba haka da yau kadara faɗa ta ci shi. Shagon ba haka sanda kadara faɗa ta ci shi. Allah ko murja kan zo mata alhaji ya murja.
Ana ganin cewa yau da sun shiru ko wasan shi ba wasan yau ko ba.
Mana gani cewa 'Yar Mage ya yi nasara akan wato Abdullahi na Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda kisa biyu ba ko ɗaya kenan tsakanin su. Kafin a fara wannan wasa, kowannen su ya sha alwashin cewa yana jiya da nasara, amma bisa dukkan alamu, kamar yadda ake gani, arewatawa yau sun yi shiru, bakin bai zo nan ba. Yau kuma kudawa ba wasan nasu ne, wanda za mu iya cewa dama wato ba kullum ake kwana a gada ba, ana musu ajo, za su kwashi kuɗi su tafi da shi, amma ba lallai su tafi da wato wasa gida ba. Wasan yau kamar na kudawa ne. 'Yar Mage ya zo musu da annoba ta bahagon shi wanda ya ta dukan ƙananan yara har da manyan jamawa, ciki ya so taɓa Gurmaɗa. Sai ga shi yanzu kuma 'Yar Magen ya taɓa wanda ya dami Gurmaɗa. Yanzu kan ma iya cewa wasan yau da kudawa ne. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku yadda ake fafata a wannan wasa. Na baku lafiya, bisalam.
To, duk ne wannan taron dai a na 'Yar Mage ne, wanda iyayen gidansa suna ta sa mai kuɗi a wannan dambar da aka gabatar yanzu, wanda ya samu sa'an Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda. To, masu kallo da sauraron mu, mun gode. Ka kuma ta duniyar dambe take kawo muku wannan a dambe kai tsaye daga nan Maraban Nyanya. Mun gode, mun gode.